Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 10, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zazzaɓi ne ya rufe Fuzail sosai, ga yunwa, gashi bai saba da wannan harkar wahalar ba, kuma saboda rashin gado ga marasa lafiya da yawa a ƙasa suke, haka aka sallami Fuzail. Fuzail yana rawar sanyi, da Turanci yawa Amir raɗa a kunne tare da tuna mishi waya ya amfani da ATM card ya kula da kanshi. Amir ya amsa a ɓoye, duk Manar bata kula da me suke yi ba. Fuzail da ƙyar yake tafiya, tana riƙe da ledar magungunansa, ganin yana tangaɗi bata san yunwa ba ce, tausayinsa ta ji ta riƙe hannun shi. Ganin kamar ba zai iya tafiya ba, ta juya bayanta tare da tsugunawa a ƙasa tare da furta, "Hau na goya ka." Dariya ta bashi, sai da ya dariya bata sani ba. Miƙewa ce, ganin bai hau ba ta riƙe shi sosai suna tafiya. A haka har gefen hanya. Har ga Allah zazzaɓi ne mai zafi ya kama Fuzail, yana ta rawar sanyi. Napep suka shiga, tana tambaye shi ina ne gidansu. Fuzail yana jin Hausa ba can ba, amma ya rasa me zai ce mata. Yanda zai bata bayani mai gamsarwa. Dogon labari ne. Labarin da tsawo, ya faɗa. Dariya Manar ta ce, "Me kuma labari da tsawo?" Kalmominsa kawai yake ɗan harhaɗawa da dabara ya kwaɓa da Turanci. Manar ta ce, "Ina ne unguwarku?" Da ƙyar ya ce, "Ƙauyen da nisa. Kuma kuɗina ya ƙare. Ba zan iya komawa gida ba. Kuma a gidan ba kowa a can ƙauyen nawa sai family na ɗan kaɗan." Manar ce ta yi tausayinsa, ma'ana talakawa ne, ba shi da kowa. Ya tara 'yan kuɗinsa kuma sun ƙare, an ƙwace mishi. Sannan maraya ne shi, sai 'yan uwa a can ƙauye mai nisa. Manar ta furta, "Allah sarki, ashe irin rayuwar tamu da kai ɗaya ce." Ta ce, neman kuɗi kuka zo nan garin ko? Ya ce, "I, ba mu da kowa. Talauci ne ya kawo mu. Tun da na ji halin da kake ciki, sai na ji na samu ɗan uwa. Sai na ji ka zama wani garkuwa a wajena, saboda da rayuwarmu ta talauci duk ta zo ɗaya." Manar ma ta bashi ɗan guntun labarin ta na talauci da wahala yanda zai gane. Shi ƙarya ya mata, amma sai kuma da ya ji nata daga sai ta bashi tausayi sosai. Ta ce, "Yanzu ka ga mahaifinmu yana can ƙauye ana mishi magani. Yayana baya nan, suna tare, zan kai ka gidanmu tunda yanzu baka san inda za ku je ba. Idan aka sallami ɗan uwanka sai ku tafi tare." Shi dai kawai iya yake furta mata saboda zazzaɓi da yunwa sun gama kwashe mishi, sun gama kashe mishi jiki. Farida kuwa bayan ta koma gida, kaya ta canja kawai ta ɗauki hanyar gidan sarki a taxi. Sai da ta je wannan saurayin nata Bafade ya ce, "Ai kin yi rashin sa'a, Yarima ya yi tafiya yau da hantsi. Shi yasa na ce ki zo da wuri kafin ya fita. Kuma sai nan da sati 2 zai dawo, gashi yanzu ya yi tafiya." Jiki a sanye Farida ta juyo gida tana hawaye da kukan baƙin cikin matsiyata talakawa sun ja mata. Bata ga masoyinta ba. Allah ya haɗa ni da matsiyatan nan wallahi, tunda suka cuce ni. Sai na musu abin da har abada ba za su manta ba. Har Farida ta dawo gida tana kuka tana ba Hajiya labari. Sannan tana tunani na za ta sake ganin wanda suka ɓata mata lokaci. Bata ga masoyinta ba. Ta samu ta ƙare musu wulakanci na gaske tunda su ne suka kusa kaɗe ta. Manar kuwa gidansu ta shigo da Fuzail yana zazzaɓi. Gashi Yazid ya garkame ɗakinsa. Ta bayan ɗakinta ta koma da shi tare da shimfiɗa mishi tabarma saboda tsabar sanyin da yake ji. Haka ya kwanta yana karkarwa. Ya ce, "Bargo." Bata gane Turanci ya ce ba, saboda blanket ya ce mata. Da sauri ta tafi ɗakinta da ya kwata kwatance da hannu tare da lulluɓa mishi tana mishi sannu. Bayan ɗakin ta bari ta fito, lokacin dare ma ya fara, ta hango Farida a zaune ta zuba tagumi tana tunanin Fuzail ɗinta. Manar ta ce, "Dan Allah Farida, kin ga ke ce babba. Za ki fi ni iya kula da mara lafiya. Wanda suka faɗi a mashin ne ɗazu, kin tuna su wanda saura kaɗan su buge ki?"
Ai na yi tunanin za ki taimaka mu, sai baki iya hakan ba. Yanzu guda ɗaya a ciki yana gidan nan, ɗayan yana asibiti. Don Allah ki je, akwai maganin sa, ki taya ni bashi. Ki dan zauna da shi. So nake zan koma asibiti na siya wancan abinci na kai mishi. Farida ranta ta ji daɗi, dama shi take nema saboda ta wuce haushinta, sai ta ce, to zan je na kula da shi. Manar tana murna ta fice da sauri, tana komawa asibitin da tagawai ɗinta na shinkafa da miya da salad wanda a wajen wani maƙocinsu ta karɓa. Suna mutunci, sai ta iske wani mutum yana jinyar Amir. Amir yana cin abinci, ya ji sauƙi. Ya ce wani bawan Allah ne yake jinyar ɗan uwansa, ya ga ba kowa a wajena, shine ya zo ya taimaka mun. Manar saboda godiya har da tsugunawa, bata san mutumin yaron Amir ba ne. Ta ce, to tunda na ga da sauƙi kana cin abinci, bari na koma gida. Sai gobe insha Allah. Da sauri ta fito tare da shiga Nafiyar ta koma gida. Farida lokacin ta tafi da ruwanta a bokiti guda saboda mara lafiya baya son ruwa. Sai da ta ɗebo mai sanyi sannan ta zo. Fuzail yana kwance. Ta zo ta fuske ruwan tana danna mishi a shariya. Ta shiga sheƙa mishi ruwa a jikinsa mai sanyi. Ta dinga kwaɗa mishi bokitin a bayansa. Fuzail ya kasa kwakwaran motsi saboda azaba. Ya fara ƙoƙarin tashi da rarrafe yana ƙoƙarin guduwa. Amma Farida tana watsa mishi ƙasa. Hajiya ce ta fito tana ƙara masa, ɗan iska, talakan banza, ya zo ya cuce mu. Mana ce ta shigo da gudu tana ganin abin da suka yi mishi. Ta ce, Farida, kin ci amana ta, kin yaudare ni. Yanzu bawan Allah da ba shi da lafiya kina gani? Wallahi wulaƙanta ɗan adam bai da daɗi. Baka san waye ba a duniya. Ɗan adam daraja ce da shi. Manar ta furta har da kukanta sosai. Hajiya da Farida suka ja tsaki suka yi hanyar ɗakin su suna furta, aike tsiya a gindin ta ƙare. Ba kya kula kowa sai banza hofi. Manar bata kula su ba, ta riƙe hannun Fuzail da ƙarfinta ta taimaka da ƙyar ta ja shi ɗakinta. Yana cewa sanyi. Tana kai shi ɗakin ta dawo da gudu ta ɗauki bargo da tabarma. Allah ya sa tana da ruwan zafi a flas. Ta zuba a wani ɗan bawo ta sirka ta kai ta kawo ɗakinta. Yana zaune a ƙasa ya dunƙule waje ɗaya. Kayan ya zai wata t-shirt da dogon wando wanda bayan ya tafi ta wanke mishi ta ajiye. Su ta ɗebo a jakarta. Rigarsa duk ta jike, ta taimaka ta cire mishi. Ciwon shi na baya ta kalla, ba abin da ya same shi. Aiko da ruwan ɗumin ta goge mishi jikinsa tas da ɗan tawul ɗinta mai kama da hankici. Sai da ta gama kuma ya ji daɗi sosai. Ya ji daɗi sosai da abin da ta yi mishi. Kwatance mata da hannu cewa yana son ya wanka. Fita ta zuwa makota gidan wata amarya da suke mutunci, ta samo ruwan zafi ta haɗa mishi a bokiti ta kai mishi banɗaki. Sannan ta sake riƙe shi har da bashi sabulu. Hajiya suna ta ce mata, karuwa, dama kwartanki ne. Bari ya zai da dawo. Ko kula su Manal bata yi ba, ta raka shi har ciki. Ya rasa inda zai yi wanka, ga baki ɗaya kyankyami yake ji. Haka ya lallaɓa kawai ya ɗanyi ya fito da sauri kamar an koro shi. Duk da kuwa tsaftar banɗakin. Tana kallon shi sai ya fuske kawai ya nuna normal. Ai shi ya saba ma da irin wannan talaucin. Kayan da ya cire ta wanke ta ta shanya. Tana shiga ta iske ya saka kayan Yazid kuma yana sallah a zaune. Tana idarwa ta zauna a gefen shi tare da miƙa mishi ledar tagawai na abinci, shinkafa da miya da salad. Babu kifi, ga fiye wata kuma guda uku da ta siyo mishi. Yunwa yake ji sosai, saboda haka karɓar abincin yayi zai buɗe ta ce, baka da lafiya, ka hana buɗe maka. Tana magana ya kafe ta da ido yana mamaki, wa dama akwai mutane haka a duniya. Karɓa ce ta buɗe abincin ta sa spoon ta ɗebo za ta bashi a baki. Mamaki ya kama Fuzail amma ya fuske saboda yunwar da yake ji. Ya buɗe bakin ta zuba mishi ya ci, ya ji shegen yaji a ciki. Ya fara jan yaji, fiye wata ta mika mishi ya karɓa da sauri ya sha. Yunwa ta sa ya daure ya dinga karɓa abincin yana ci. Sai da ya cinye ta sai sha ruwa, magungunan shi ta ɗauko ta bashi. Ƙwayoyin ya sha. Ba dan yana so ba, kallo yake binta da shi tana bashi mamaki. A inda ƙasar nan take don tsabar ganganci da rashin wayo ta yarda da su. Ya ji tausayin ta gani irin talaucin da suke ciki. Ta ce, wai baka jin Hausa ne? Kai ya ɗaga mata tare da furta kaɗan kaɗan. Sai da ya minti 2 shiru ba wanda ya yi magana. Sannan ya ce, ina ji, ba na iya magana da Hausa da yawa.
Manal ta ce, "Ni kuma gashi bana jin Turanci, ban yi makaranta ba kamar yadda na baka labari. Yaya Yazid ya saka ni a makaranta, ƙaddara ta sa na bar gida na dawo nan, kuma babu kuɗin da zan na zuwa makaranta, da ƙyar dai ina zuwa Islamiyya Asabar da Lahadi." "Mene Islamiyya?" Murmushi ce ta ce, "Makarantar addinin Musulunci." "Ok," ya furta tare da faɗin, "Ni ma babu kuɗi, talaka ne ni." Manal ta gane nufin shi, ta yi dariya kawai. Labari ce ta bashi, wani ya gane wani kuma ba zai gane ba, girgiza mata kai kawai yake yi. Jikinsa da ya sha duka wajen Farida duk ciwo yake masa. Da ƙyar lallaba ya haura saman 'yar katifar Manal ya kwanta abin shi. "Ni a ina zan kwanta kenan?" Manal ta tambayi kanta a ranta tana kallon ya fara bacci. Hankali kwance ta ce, "Yau dole ɗakin su Farida zan koma na kwana. Ai bai dace na kwana da namiji a ɗaki ɗaya ba. Amma bari na jira baccinsa ya nisa sai na tafi." Haka ta zauna a gefen katifar tana jira baccinsa ya yi nisa. Wutar ɗakinta ta kashe, ɗakin ya ɗauki duhu. Gyangyaɗi ta fara har ta fara bacci bata sani ba, ita ma saboda gajiya. Bacci ne yawon gaba da ita haka a zaune. Har ta kwanta a ƙasa kusa da katifar bata sani ba. Ta manta da wani baƙo ma. 12 sanyin da ake yi yasa tana bacci bata san ma ta koma jikin shi ba. Tana furta, "Annatu na," kanta ta tsora saman jikinsa. Ai kuwa bacci suka yi sosai don bata farka ba. Sai da rana ta fito sannan bugun ƙofar Manal da ake faman ya tashe sa a bacci. Da sauri Manal ta janye jikinta da ke jikin nasa a kunyace, ta rasa inda za ta sa kanta saboda kunya. Tana mamaki ya aka yi ta zo saman katifar ma. Da sauri ta buɗe ƙofar tare da leƙa a kanta ta wajen taga. Farida ce. Dariya Farida ta yi ta ce, "Kwartuwa. O Manal, an san kwana da gardi a ɗaki, ko kunya baki ji ba. Ki rasa wanda ma zaki kula sai wannan talaka mara asali wanda ba san asalin shi ba. Mahaukaciya kawai. A rayuwar yanzu masu kuɗin ma ya suka ƙare. To wallahi duniya ce take so ta tashi. Nan gaba an ce kafin kiyama ta tsaya sai an shiga tsananin talauci. Ƙasa za ta daina yin noma, da yawa za a rasa abinci. Kin ga mu da muke yan ƙarshen zamani, ai idan muka auri masu kuɗi mun tsira daga wannan, ko da lokacin kuwa ya riske mu. Amma ki duba malam yanda yake talaka, duk dangin mu babu wanda zai ɗauke mana matsalar 10,000. Rance ma babu wanda zai ba mu bare ya iya ɗaukar nauyin mu. Kalli Manal, malam da mu yaransa inda muke karɓar kebul ta ko ina, talauci dukan mu yake yi." Dariya abin ya bawa Manal. Manal ta ce, "Farida, idan da kabil yake dukan mu ai da sauƙi. Ai danƙon injin niƙa talaucin yasa yake famar da gargazan mu. Gwara ma mu a dangin maman mu akwai masu ɗan rufin asiri kuma suna taimaka mana. Mu kuwa ai da mu je dangin Annatu neman taimako gwara mu shiga duniya. Baitul mali ya fi sauƙi, amma babu wanda Allah ya halitta da arziki a nan duniya duk ya samu, kuma mun gode wa Allah, duk da haka mun fi wasu. Ki gane anti, jirani jirani, babu kyau wulaƙanta ɗan adam, tunda ba za ki iya taimako ba ki ƙyale ni. Da talaka da mai kuɗi Allah ne ya ga dama ya bawa kowa, kuma zai iya azurta kowa lokacin da ya ga dama. Babu dabara da wayan ɗan adam da zai bashi. Baki Farida ta taɓe tare da furta, "To cikin talauci zaki kare ko?" Hajiya ce ta ƙaraso wajen tare da shigewa gaba ɗaya ɗakin Manal tana tafa hannu tana salati, ganin Fuzail kwance yana ta baccin shi, amma a zahiri yana jin su kuma ya fahimci masifa suke wa Manal a kan shi. Suna ta zagin shi. Hajiya Ashar ta dinga ɗora masa. Manal ta juyo da masifa ta ce, "Hajiya, ina ganin mutuncinki, kar ki sake zagin sa, ba ko na ne ba na wani ba. Sannan nan gidan ubana ne, ko malam ya rasu ina da gado a gidan. Ba ruwana da ku, ku yi rayuwarku na yi tawa. Ko yaya yana nan na tabbata ba zai hana ni taimakon bayan Allah ba wanda ba san garin su ba. Ba su da dangi ma, ga hatsari sun yi, ba zan iya sallama su ba. Wallahi saboda haka babu ni babu kowa. Kowa ya harkarsa. Na ji kwarto na kawo. Idan ya min ciki kun ga da idan kun ga dama ku zo suna ko barka." Ta ja tsaki abinta. Hajiya da Farida suka tafi suna ta zagin Fuzail wanda da suna Faruk ya zo gidan. Bayan sun tafi, Manar ta kalle shi ya bata tausayi. Ya zauna a gefen katifar tare da zuba tagumi.
Manar ta ce, "Ka yi haƙuri, sorry, bari na kawo maka sabon brush." Hijab da zurma ta fice da gudu, ₦100 ta je ta siyo mashi sabon brush. Kayan shi da ta wanke ta shanya su, ta iske Fariya da Hajiya sun ɗauka sun ƙone su. Sai ganin su tai suna ci da wuta. Kusa murmushi kawai yayi tare da karɓar brush. Da ta kawo mishi ruwa a buta can jikin famfo yayi brush. A lokacin ta kai mishi ruwan wanka mai ɗumi ban ɗaki. A ran shi kamar zai yi kuka. Manar ta ce, "Ka yi wanka sai mu je asibiti anjima. Ka ga halin da ɗan uwanka yake ciki." Haka ya shiga da kayan shi da sabulun da ta bashi, ya sauri sauri ya wanka, ya maida kayan jikinsa, ya fito fit da sauri. Yadda Manar ta ga ya fito da sauri ta yi mamaki, saboda ita dai ta san kafin ya shiga ma sai da ta wanke mishi ban ɗakin. Ita ma wankan ta yi saboda da shi a ban ɗakin shi yasa. Tana fitowa wata rigar ta ta gwanjo mai gajeren hannu pink, duk ta ji jiki sai dai tana mata kyau, da wani kofin silba ta shigo ɗan ƙarami. Ɗan ƙaramin flask a hannunta da cokali da siga. A gaban shi ta ajiye koko fari tas da kosai manya. Ya san kosai amma bai taɓa ganin koko ba. Ya ce, "Ya sunan wannan?" Ya nuna kokon da yatsa. Tunawa ya ai da sauri ya ce, "No, ashe na san shi." Ya wayan cewa Manar. Manar ta ce, "Wai kai da baka iya Hausa ba, a ina asalinka ya taso ne?" Kawai ya ce, "Wani ƙauye ne a Nijar mana. French na iya." Manar ta ce, "Wa Allah sarki." A haka ta zuba siga a kokon, ita ma ta sa spoon ɗinta ta fara sha. Shi ma haka da nashi spoon ɗin da ƙyar yake sha. Ya fi cin ƙosan har suka gama, sannan ta ce, "An ƙone maka kayanka. Shi yasa kaga na samo maka wannan rigar ita kaɗai, sai ka maida wandon jikinka. Sabida ɗakin yaya Yazid a rufe yake. Wannan ma da ƙyar na samo maka ita." Bai gane mai take nufi ba ya ce, "Meaning?" Manar baki ta turo tare da furta, "Kai Faruk, ni na gaji da halinka na rashin iya Hausar ka, ka san dai ba jin Turanci nake ba. A Nijar ɗin a wani yanki kake da har zaka kasa jin Hausa? Ni ma da ka ganni Hausar nan ba isa ta tai ba. Da ƙyar nake yin ta, tashi mu je asibiti wajen ɗan uwanka. Ni ai cin fuska kake min, dan ka ga ban iya Turanci ba," ta ƙarasa da shagwaɓa. Dariya ta bashi amma yayi a ransa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.